Masara shi kaɗai ake ci a Najeriya? Idan ka kalla ma, bari in gaya maka, shi yanzu talaka da ka bashi masara kuma ka bashi shinkafa.
Sakamakon yadda ake ci gaba da samun saukan farashin kayan abinci, lamari ne da da dama daga cikin al'ummar Najeriya ke yabawa, inda kuma ɓangaren manoma na kokawa, a wani ɓangaren kuma da dama daga cikin masu dafa abincin su sayarwa al'umma, a nasu ɓangaren al'umman na kokawa game da yanda ba a sauke farashin waɗannan dafaffun abinci da ake saidawa al'umma ba. Tiƙisa shirin Gari Ya Waye, mun ji ta bakin wasu daga cikin al'umma mabambanta.
Sarkin Badiko su masani. Shinkafa dai kowa ya san mun sayi mudu har 2,000, har 2,100, 2,200. Local rice, ba ta waje ba, ba foreign ba. Yanzu ta dawo wani wurin 1,500, wani wurin 1,400, 1,400. Amma ka je wurin mai sai da shinkafa ka gani. Abin da ta saba sawa a lokacin da kake sayan local 2,200, haka za ta sa maka in ka ba da kuɗi a sa maka ta sau akan 1,500 ko 1,600. To aka ga wannan ba adalci ba ne. A haka ba adalci ba ne. Na ba da misali da shinkafa, haka masara take, haka gero, duk komi ya sauka. Mun san cewa akwai buƙatar a samu sauƙin takin zamani, amma kuma ba waranti ba ne aka ba manoma don taki yana tsada kuma abinci kai ya arha. Kuma don Allah ina roƙon al'umma mu dinga faɗin alheri, mu san cewa duk abin da muka faɗa za mu maimaita shi gaban Ubangiji. Misali, in Allah ya kawo sauƙi mu gode ma Allah. Inda muna fahimta abin da ya samu akan abinci, duk matsalolin da ke gabanmu na Najeriya nan, mu koma ga Allah mai ta roƙon Allah. Allah ba mu sauƙi, Allah ka zaunar da mu lafiya, kai mana maganin matsalar nan. Ba rawacin wannan lokacin kai ka san nawa muke sayan masara? Masara ta kusan kaiwa 100,000 a buhu. To yanzu kana da 100,000 nan zaka sai kusan buhu uku na masara. Wannan wani sauƙi ne na Ubangiji. Mu ɗauka an ce gwamnati ta kawo, mu je in Allah ya so sai gwamnatin da tana kawowa, amma bai sauƙin ba. Mu daina tunanin wai Abdullahi Baban Yusufu za mu sa shi gaba ya kawo mana sauƙi. Mu koma wurin Allah, shine mai kawo sauƙi, ba Abdullahi Baban Yusufu ba.
Sunana Ambassador Awal Muhammad Danja. Wato hali na 'yan Najeriya sai dai mu ce allazina iza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Idan yau aka ce an ɗaga farashin abu, to wani ma kayan ma nashi bai ƙaru su ko yana cikin kai raɗe raɗi ma za su ji za a ɗaga. Masu gidajen mai su kulle mai, masu provision su kulle shago, masu hatsi abinci su kulle. Hasashe fa suka ji da jita-jita, rumar shedan, kururuwar iblis, cewar abu kaza zai tashi, sai a kulle nan take. Da ana jin abin nan take za a ƙara. Amma da ya sauko, to har sai ya gama sakowan ma, in ya sauko din har ya ƙara tashin ma, kai talaka baka san ya ɗaga ba. Ƙalilan mai albarka ya fi mai yawa mara amfani. Ka samu al'umma da ɗan adam zai iya tunawa da mahimmancin ciyar da ɗan adam, ka gane meye amfanin ciyar da ɗan adam. So haka kai ma wanda ka siyo amfani da arha, ka sai da shi da arha, ka taimaki al'umma. Muna kira ga mutanen da suke kururuwa akan ɗaga abin da bai ɗaga ba su daina. Idan kuma har ya sauko, to da Allah ku yi haƙuri, ku tausaya wa al'umma.
Sunana Abubakar Muhammad Bello. Suka ƙi sauka dafaffen abinci a cikin al'umma. Idan ka kalla su kansu har yanzu wannan maganan da ake cewa suna samun abu da sauƙi, wannan kawai menene Hausa suke kira wai ta leƙo ta koma ne.
Kana nufin abincin bai sauƙi?
Bai yi sauƙi ba. Idan ka je ka yi market analysis, za ka ga the latest, the smallest price na buhun shinkafa bai gaza 70,000 da wani abu, mafi karanci kenan. Wannan namu na je na yi wannan namu na gida Najeriya kenan. Wannan kenan. Idan ka kalla magi, farashin magi bai sauko ba, farashin gishiri bai sauko ba. Duk waɗannan abubuwan da za
A masara ya shafa sama da naira 80,000, amma yanzu wasu na tunanin magana ake na ƙasa da 40,000. Ba ganin wannan ba ƙaramin sauƙi ba ne al'ummar Najeriya?
Malam Abdullahi, masara shi kaɗai ake ci a Najeriya? Masara shi kaɗai ake ci a Najeriya? Idan ka kalla ma, bari in gaya maka, shi yanzu talaka da ka bashi masara kuma ka bashi shinkafa, saboda shinkafa ta fi mishi sauƙin sarrafawa akan masara yanzu. So masara, dan masara ta sauƙaƙa, Talaka ba za ka ce ka mishi wani abin a zo a gani ba. Mudu na shinkafa yanzu, in baka yadda ba mu shiga shaguna mu duba, 2,400 ne mafi karanci, 2,200, 2,100 a yanzu da nake maka magana. So maganan abu ta sauko magana ne na yanan gizo-gizo, magana ne Duk wannan labari ne.
Ya sauka.
Siga ₦1,500 shine rabin loka.
Ya kai
Loka 3,000 da wani abu ne na siga a yanzu da nake maka. Duk wanda ni magidanci ne, duk ina siyan wa'annan abubuwa.
Kenan kana maganan cewa da ake abinci ya sauka duka labaran
Shine nake gaya maka, duk abu maganan da ake cewa abinci ya sauka, abu magana ne na jarida, magana ne naku na 'yan jarida. Aka kira ku, aka haɗa kai da ku, aka ba ku wayansu abubuwa kuke propaganda. Amma a zahiri a ƙarƙashin ƙasa, inda za ku shiga kasuwa ku je ku duba, za ku ga wannan abu a cikin kashi 100, wallahi tallahi 5% aka yi shi, sai aka je aka instigating, aka exaggerating din abun, aka sa shi 40%, amma 5% ne. Talaka har yanzu yana kokawa, yana son ya ga wannan abin da ake magana, yana son ya gan shi ya zo mishi. Wallahi Malam Abdullahi, idan ka je shaguna ba za ka gane bambancin wancan karan da aka ce abu ya tashi ba da yanzu. Masara ita kadai, masara kwara ɗaya a cikin abubuwan masarufai wanda sun fi guda 1,000, dan an yi taba abu kwara ɗaya, shi ma abu kwara ɗayan nan an san akwai wahaloli ne da ke tattare da shi. Saboda yanzu ai ba za a baka masara kaɗai ka dafa ta ka ci a gidanka ba. Kana buƙatan magi, kana buƙatan gishiri, kana buƙatan dai ka yi miya ko mun lalacewarta.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yaye.
To Allah ya kyauta, Allah ya kare.
To lallai kan wannan takaddaman ina ga bata kare ba.
Tabbas.
A zama na gaba masu kallo da sauraro za su ga su masu zuwa su siyo ɗanyen su sarrafa shi, me dalilin da ya sa a rage akalla a kowane mudu za ka ga akalla an samu saukin 500 zuwa sama. Me yasa su wajen bayan an sarrafa shi, in aka zo domin a zuba wa mutum ya kai baki kai tsaye, ba a samu saukin ba?